Barkamu da sake saduwa a cikin sabon darasin Daily Words na 16. A wannan darasin zan yi magana ne akan subject da kuma object, kamar yadda muke gani a English. Idan aka ce subject, wanda nake nufi a nan ba wai kai tsaye ina nufin irin su English, Maths da sauransu ba. Wannan ina magana ne akan subject na magana, ko kuma in ce subject da ke cikin jimla, da kuma object shi ma wanda yake cikin jimla. Don haka, domin mu fahimci wannan da kyau, zan ɗan bamu misali ta Hausa ta yadda in mun fahimce shi za mu zo mu ɗora shi kan na Turancin ba tare da mun samu matsala wurin fahimtar shi ba, ko kuma in ce za mu samu sauƙi wurin fahimtar shi. Idan na bamu jimla guda biyu, na farko sai na ce ni ke ba Audu kuɗi. Na biyu sai na ce Audu nake ba kuɗi na. Na farko na ce ni ke ba Audu kuɗi, na kira kaina a matsayin ni. A na biyu kuma na ce Audu nake ba kuɗi na, na kira ni kaina da na. To, me yasa na ce ni a nan, sannan kuma me yasa na ce na a can? Ansar mu ita ce, ni a na farkon nan yana amfani a matsayin subject, sannan na a can yana amfani a matsayin object. Idan na ƙara bayani sai in ce ni ɗin nan ya yi amfani a matsayin wanda ke magana, na kuma ya yi amfani a matsayin wanda ake magana a kansa, ko kuma in ce wanda magana ya bi kanshi. Idan muka ce za mu sauya wurin zaman waɗannan kalamai guda biyu, sai na ce a na farko zan yi amfani da na, tunda duka dai ni ɗin ne ake magana a kai, ko kuma wannan kalamai biyu ɗin duka suna nufin ni ne. Sai na ce maimakon ce ni ke ba Audu kuɗi, sai na ɗauko na ɗin nan sai na sa a wurin ni, sai na ce na ke ba Audu kuɗi. Idan mun duba, maganar mu bata fita ba. Na ke ba Audu kuɗi, maganar mu bai yi ba. Haka kuma idan na ɗauko wannan ni ɗin na sa a ƙarshe, sai na ce Audu nake ba kuɗi ni, maganar mu har yanzu bata fita ba. Ashe kowanne kenan ya zama dole ya aiki wa kanshi, ko kuma ya aiki da wurin da ya dace, ko kuma in ce ba wanda yake karɓan wani a wurin zamansa. Don haka idan mun fahimci wannan, sai na ɗauke mu na kai mu wurin Turanci, sai na ce I ina nufin ni. Idan ko na ce me yana nufin na. Sai na ce inda ni zai yi amfani shine kamar I call him, ma'ana na kira shi. Sai na ce I cooked food, ma'ana na girka abinci. Sai kuma na zo na ce he call me, ya kira ni. Idan muka duba I a wurin cewa I cooked food, ma'ana na girka abinci, I ɗin yana nufin ni. Sannan kuma he call me, shi ma me ɗin nan yana nufin ni, amma kowanne da wurin da zai aiki. Ya kira ni da kuma na girka abinci. Ba zai yi ka ɗauki me ka je ka sa shi a gurin da I zai yi aiki ba, sai ka ce me cooked food, bai yi ba, ko kuma ba zai yi ba, ko kuma he call I, ba zai yi ba, ko kuma ba daidai ba. Kwatankwacin dai kamar irin ka juya cewa na ke ba Audu kuɗi da kuma Audu nake ba kuɗi ni, duka dai abu ne wanda bai yi ba. Ashe in mun fahimci wannan za mu samu sauƙin fahimtar menene subject da kuma menene object. Don haka wannan I yana matsayin subject ne, sannan me kuma yana matsayin object. A ƙarƙashin subject har yanzu, in mun zo wurin he, he yana matsayin shi na subject, sannan object na he kuma zai zama him. Ashe idan ina so in yi magana akan he amma ya zama a matsayin object, sai in ce him. Ashe zan ce I call him, na kira shi. Idan kuma zan yi amfani da shi a matsayin subject, sai in ce he cooked food, ma'ana ya girka abinci. He washed, ya wanke. Zan dakata a nan domin mu samu lokacin mu fahimce shi da kyau. Ga masu tambayan sauran darussanmu, za ku samu darussanmu a YouTube a My New Science School. Idan kana son wasu a gaba ko kuma kana so ka kalli wanda suka wuce a baya, sai ka yi subscribing. Idan kana da tsokaci ko tambaya, ka yi shi a comment ƙarƙashin wannan darasi. Kada ka ɓoye rashin saninka. Muna amfani da comment naku kuma domin mu gane ya yanayin fahimtar ku na waɗannan darussa namu da kuke sauraro, ko kuma in ce da kuke gani. Sannan kuma mu gane ya matakin bayananmu da za mu muku domin ku fahimci wannan darussa namu da kyau. Da wannan ne na kawo ƙarshen wannan darasi, sai mun haɗu a darasi na gaba. Mun gode.